Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sandan Birtaniya sun kama tsohon yarima Andrew Mountbatten Windsor bisa zargin saba dokokin aikin gwamnati. Akalla yara 15 sun mutu a wani harin da aka kai wani sansanin 'yan gudun hijira a Sudan. A Najeriya, rahotanni na cewa wasu mayaƙan da ke da alaka da ƙungiyar ISIS sun kai hari kan sansanin soji a yankin arewa maso gabashin ƙasar.
Bayanan da ke fitowa shine wayansu ne dai akan babur-babur sun dai daura mutum 50 suka kawo ma rundunar sojan Najeriya wayanda ke zaune a garin Cross Kuka da ke nan jihar Borno hari, kuma har suka kai ga kashe sojoji da raunata wasu daga cikinsu.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun gargaɗi ƙungiyoyin da ke bayar da tallafi a wannan watan na Ramadan su daina ɗaukar hotunan waɗanda suke taimakawa suna wallafawa a shafukan sada zumunta.
Tona asiri ne, ba komi ba ne ha. A zo a ce ƙasar Nijar yunwa gare ta, kaza ne kaza ne, a ɗauki hotuna a ta yi a fallasa su cikin duniya, ana nunawa ke Nijar ta gagara ta ci da 'yan ƙasanta.
To akwai ƙarin bayani akan waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai Amina ɗanta ta karanto mana labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper ta ce matakin da Iran ta ɗauka na yankewa wasu ma'aurata 'yan Birtaniya hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari bisa samun su da laifin leƙen asiri abu ne mai ban tsoro da kuma wanda babu hujjar yinsa. Craig da Lindsay Foreman, wanda suka musanta zargin, an kama su ne watanni 13 da suka wuce a lokacin da suke tafiyar da ciki, wato a lokacin da suke tafiya cikin ƙasar ta Iran akan babura. An tsare su a gidan yarin Evin, wato an tsare su a gidan yarin Evin na Tehran, inda wasu lokuta akan killace su daga sauran fursunoni. Iyalansu sun ce duk da cewa an gurfanar da su a gaban kotun, ba a bayar da wata shaida ba, kuma ba a ba su damar kare kansu, wato ba a ba su damar kare kansu ba. Shi ma ɗansu ya ce ya damu ƙwarai kan halin da suke ciki. 'Yan sandan Birtaniya sun ko wato 'yan sandan Birtaniya sun kama tsohon yariman masarautar Ingila Andrew Mountbatten Winston bisa zargin sa da nuna rashin da'a a lokacin da yake rikici da wato da mukamin gwamnati. Hakan ya biyo bayan gano alakarsa da marigayi Jeffrey Epstein. Jami'ai na gudanar da bincike a gidajensa biyu a Ingila, ciki har da gidansa da ke Sandringham a Norfolk. 'Yan sanda sun yi ta bincike kan zargin cewa tsohon yariman ya baiwa Epstein wasu bayanai a lokacin da yake wakilin kasuwanci a Birtaniya. Mr. Mountbatten, wanda dai ya sha musanta aikata duk wani laifin da ake zargin shi a kai. Sakataren makamashi na Amurka Chris Wright ya sake sabunta barazanar ficewa daga ƙasar, wato ya sake sabunta barazanar ficewar ƙasarsa daga hukumar kula da makamashi ta duniya. Mr. Wright ya shaidawa tsohon ministan ƙasashen ƙungiyar a birnin Paris cewa kamata ya yi hukumar ta koma kan aikinta na tabbatar da wadatuwar makamashi. Ya kara da cewa kamata ya yi ta yi watsi da abin da ya kira mafarkin da take yi cewa za a iya cimma lokacin da ba a fitar da hayakin mai, wato mai mai gurɓata muhalli a bisa yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris a shekarar 2015. Amma Mr. Wright ya nuna cewa Washington za ta yi jinkirin ficewa saboda hakan zai iya baiwa China damar mamaye hukumar makamashi ta duniya baki ɗaya. Wato sama da mutane 650 da ake zargi da aikata laifuka ta hanyar yanar gizo ne aka kama su a faɗin ƙasashen Afirka 10, wato a faɗin ƙasashen Afirka 16 a wani farmaki da aka kai kan masu zamba ta yanar gizo. 'Yan sanda sun kwato sama da miliyan 3.
A watan Disamba da Janairu, ƙarƙashin jagorancin hukumar Interpol, an kama ƙungiyar aikata masu laifi da ake bibiya, inda suka hada da masu zamba ta wayar hannu, damfara ta wayar hannu da bayar da bashi na bogi da suka shafi dubban mutane a Afirka da sauran ƙasashen waje. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 15 ne suka mutu a wani harin da jiragen yaƙi maras matuƙa suka kai kan sansanonin gudun hijira da ke tsakiyar ƙasar Sudan a ranar Litinin. An kuma jikkata wasu 10 a harin da aka kai a yammacin jihar Kordofan. Kawo yanzu dai ba a san ko suwaye suka gudanar da harin ba, sai dai rundunar RSF ta kai hare-hare kan ababen more rayuwa na fararen hula da suka hada da makarantu da wuraren kiwon lafiya a 'yan makonnin nan. Babbar daraktar gudanarwar UNICEF Catherine Russell ta yi gargaɗin cewa ana samun hare-haren masu tayar da hankali kamar tashe-tashen hankula na baya-bayan nan da aka gani a Darfur a yammacin Sudan. Hukumar ta buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke rikici da su buɗe kafar kai agajin jin kai ba tare da tsangwama ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Amina Ɗantata da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da ke cikin shirin. Kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, an kama Andrew Mountbatten Windsor bisa zarginsa da aikata laifuka da suka saba wa dokokin aikin gwamnati. Rundunar 'yan sandan yankin Thames Valley a Birtaniya ce ta tabbatar da kama kanin sarkin Ingila mai shekaru fiye da 60 a yankin Norfolk a yau Alhamis, inda kuma jami'anta ke gudanar da bincike a gidansa da ke Berkshire da Norfolk. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
A martanin da ya yi kan kama Andrew Mountbatten Windsor, Sarki Charles na uku ya ce dole a bar doka ta yi aiki, kuma yana goyon bayan 'yan sanda zai ba da haɗin kai. A baya-bayan nan dai 'yan sandan sun ce suna duba yiwuwar binciken Andrew kan zarge-zargen da aka yi na alaƙar shi da mutumin nan da aka samu da laifukan lalata da ƙananan yara da kawalcin 'yan mata domin yin karuwanci, wato marigayi Jeffrey Epstein. Suna nazari kuma kan yiwuwar binciken Andrew kan zargin ya baiwa Epstein ɗin wasu bayanan sirri a sakonnin imel da aka yi tsakanin mutanen biyu, wanda kuma a baya-bayan nan gwamnatin Amurka ta fitar. Wannan ne dai karon farko da aka kama Andrew, inda ya sha musanta zarge-zargen cewar bai aikata ba daidai ba. Shugaban 'yan sandan Thames Valley dai ya ce an buɗe bincike kan Andrew. A farkon wannan watan 'yan sanda suka ce suna bincike da nazari kan zargin Epstein ya turo wa Andrew wata mace da ba 'yar Birtaniya ba mai shekara 20 domin aikata baɗala a shekarar 2010 da safe. Kuma aka ga wasu motoci da aka yi amanna na 'yan sanda ne a Sandringham, gidan Sarki Charles na uku da tsohon yariman ke zaune bayan barin gidan shi na Windsor a Berkshire. BBC dai ta fahimci 'yan sanda sun gudanar da bincike a tsohon gidan na Andrew wanda ke Windsor Green Park, an kuma ga yadda 'yan sandan suka yi ta zarya a gidan.
Rahoton da Badriya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni ke cewa wasu mayaƙan da ke da alaka da ƙungiyar ISIS sun kai hari kan sansanin soji a yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda suka kashe sojojin Najeriya takwas tare da jikkata wasu 23, a cewar kamfanin dillancin labaru na AFP. Rahotannin sun bayyana cewa kimanin mayaƙan ƙungiyar ISWAP 70 ne akan babura suka kai harin sansanin sojin da ke jihar Borno, lamarin da ya haifar da ba ta kashi tsakanin ɓangarorin biyu. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar kamfanin dillancin labaru na AFP, maharan sun taso ne daga sansaninsu da ke Dabar Masara a yankin tafkin Chadi, inda suka yi dogon zagaye kafin su kai harin. AFP ya kuma ce maharan sun ƙone sansani tare da lalata motoci 11 na yaƙi, sa'annan suka kwashe wasu bindigogin. Na tuntuɓi Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin samar da tsaro na Beacon Security Intelligence Limited, ko suna da masaniya akan wannan batu?
Bayanan da ke fitowa daga wayanda muke tattara bayanai daga gare su shine cewa wayansu ne dai akan babur-babur kusan sun dai ɗaura mutum 50 suka kawo ma rundunar sojan Najeriya wayanda ke zaune a garin Cross Kuka da ke nan jihar Borno hari, kuma cikin harin har suka kai ga kashe sojoji da kuma raunata wasu daga cikinsu da kuma ƙona irin motocin nan na sirke wadda ke ɗauke da makamai a kansu. Kafin su ƙona motocin, sai da suka sace makaman.
Wannan na zuwa ne yayin da sojojin Amurka ke Najeriya, maimakon a ga raguwar matsalar tsaro sai akasin haka, kamar me ke faruwa?
Gaskiya in dai za mu yi musu adalci, ina gani ya yi kusa misali a ce a ga tasirin shigowar su rundunar sojan Amurka ɗin a Najeriya. To amma dai ya kamata mu fara ganin alama. Wayannan ɗin da suka kawo wannan harin, ana iya amfani da na'urori na tattara bayan tantance shi a gano shin daga ina suka taso kuma ina suka koma.
To kamar mecece mafita wajen shawo kan wannan matsalar?
Mafita shine mu gyara kawunanmu, mu gaya ma kawunanmu gaskiya. Gwamnati ta san cewa nauyin nan da ke kanta wadda kundin tsarin dokar ƙasa sashi na 14 sakin layi na biyu ya ambata na cewa ita ke da hakkin kare ɗan ƙasa da dukiya ta da walwala ta, to ta san cewa ita ke da wannan, ba wai za ta danƙa ma wani ba. Ta fara yi ma ƙasa bayani, ta haɗa kan 'yan ƙasa kafin ta shigar da wayansu. Wannan tattara bayanan da tantance shi 'yan ƙasa, inda misali akwai haɗin kai, akwai dabaru na watsan irin bayanai wanda zai taimaka ma gwamnati ta fahimci irin wannan yunkurin idan 'yan bindiga sun yi. Abu na biyu shine tabbatar da cewa wannan haɗakar da muke da ƙasashe da yawa, tun daga su nan mun yi da ƙasar Amerika, mun yi da Turkiya, jiya muke jin cewa shi shugaban ƙasarmu ya yi magana da shugaban ƙasar Germany yana biɗan a so su taimaka mana. To a taƙaice dai akwai irin wannan haɗakar da yarjejeniyoyi da muka yi da ƙasashe da yawa, amma abu guda wanda har yanzu ba mu yi ƙoƙarin yi ba shine haɗa kan 'yan ƙasa da kuma tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun san shin me ke faruwa kuma suna goyon bayan abin da ita gwamnati ke. To gaskiya wannan ita ce kaɗai mafita, hanya guda wadda za ta fitar da mu daga wannan ƙangin.
Dukkanin ƙoƙarin da na yi domin jin ta bakin hedikwatar tsaron Najeriya haƙata bata cimma ruwa ba. Sansanin dai, wanda ke da tazarar kilomita 24 daga garin Baga na jihar Borno, ya kasance wata muhimmiyar tunga ta tsaro da ke kare garin daga hare-haren masu tsatsauran ra'ayin addini. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tun daga shekarar 2009 rikicin da ya shafi masu tsatsauran ra'ayi ya yi sanadiyyar mutuwar sama da mutum 40,000 tare da raba kusan mutum miliyan 2 da mahallansu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma a fannin na tsaro, inda rahotanni daga jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa akalla mutum 34 ne aka kashe a jiya a cikin wasu jerin hare-haren da wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne na Lakurawa suka kai a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Arewa. Hare-haren waɗanda suka faro tun daga safiya zuwa rana sun shafi ƙauyuka da dama, lamarin da ya jefa su cikin rudani tare da tilasta musu guduwa domin tsira. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Majiyoyi a yankin sun ce maharan sun riƙa bi daga wannan gari zuwa wancan, inda suka buɗe wuta kan fararen hula ba gaira ba sabab. Ƙauyen da lamarin ya fi kamari dai shine Mamuna, inda aka kwashe mutum 16, sai garin Awashaka inda aka ce an kashe matasa biyar, yayin da kuma a garin Masama aka rasa mutum uku. Haka ma an kashe mutum biyu biyu a ƙauyen Gorin Gora da Ƙamzo da Ɗan Mai Rago da Tungar Bature da Tungar Tsoho. An ba da rahoton cewa mazauna a faɗin yankin Kan Giwa sun shiga cikin fargaba saboda fargabar fuskantar ƙarin wasu hare-haren. Maharan sun kuma yi awon gaba da wasu shanu a yayin harin. Lamarin dai yana nuna yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a gundumar Kebbi ta Arewa, inda al'ummar da abin ya shafa, inda suka kira ga hukumomi a matakin ƙananan hukumomi da na jiha da su ɗauki matakan gaggawa kan lamarin. Hare-haren dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da jihar ta karɓi bakuncin bikin kamun kifi na duniya a garin Argungu mai tazarar kilomita 60 daga yankin Arewa inda aka kai hare-haren. Ana zargin ƙungiyar Lakurawa da yawan kai hare-hare ga al'ummomin yankin arewacin jihar da ma makwabciyarta jihar Sokoto. 'Yan ƙungiyar dai sukan kai munanan hare-hare daga dazuzzukan da suke ɓoye, suna satar dabbobi da kuma sanya haraji ga mazauna yankin.
To a gaida Khalifa Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana mai zaman kanta a Najeriya, ICPC, ta sanar da cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i na hannunta, inda take gudanar da bincike a kan shi. Babban jami'in kula da ɓangaren sadarwa da hulɗa da jama'a na hukumar, John Odi, ne sanar da hakan. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Tsohon gwamnan na jihar ta Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i ya kasance a hukumar ta ICPC a ranar Laraba. Rahotanni na cewa jami'an hukumar ta ICPC ɓangaren da ke kula da farauta waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka su ne suka shigo da Nasiru El-Rufa'i a cikin harabar hukumar. Wata majiya daga ɓangaren hukumar EFCC ta sanar da cewa bayan da hukumar ta sallame shi ne daga harabarta jim kaɗan sai kuma ita hukumar ta yi carab da shi inda ya shiga hannunta. To sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓangaren babban jami'in kula da ɓangaren sadarwa da hulɗa da jama'a na hukumar ta ICPC, Jane Ode, ba mu yi nasarar ji daga bakin shi ba game da inda aka kwana kan wannan lamari. Lauya mai kare Malam Nasiru El Rufa'i, Ayu Mustapha Hassan, shi ma bai ce uffun ba kan wannan lamari a lokacin da manema labarai suka tuntuɓe shi domin ya yi bayani. Sai dai ya ce yin magana yanzu ya kasance riga malam masallaci. Rahotanni na cewa a yanzu haka hukumar 'yan sanda ta farin kaya wato DSS na dakon kama Malam El Rufa'i game da zargin sauraron wayan mai bayawa shugaban ƙasa shawara ta ɓangaren tsaro ba bisa kan ƙa'ida ba. Da kuma kan magana ɓacewa Abubakar Idris wanda aka fi sani da Dadiyata tun a shekara ta 2019. Tun dai a ranar Litinin ne gwamnatin tarayya ta shigar da kara akan Malam Nasiru El Rufai a gaban babbar kotu da ke babban birnin tarayya na Abuja kan zargin shi na sauraron hirar wayar Nuhu Ribadu mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta ɓangaren tsaro ta haramtacciyar hanya da ta saɓawa dokokin sadarwa na ƙasa. Takardar karar da aka gabatar a kotu tun a ranar 13 ga watan Fabrairun 2026 na cewa Nasiru El Rufa'i ya yi kalamai ne a lokacin wata hira da gidan talabijin na Arise. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kusan minti 17 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ce ke gabatar muku da wannan shirin sashen Hausa na BBC. To madalla, gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta yi jan kunne ga kungiyoyi masu zaman kansu da ke bayar da agaji ko taimako a wannan wata na Ramadana, kansu mutunta al'umma su daina ɗaukar hotunan waɗanda suke taimakawa suna wallafawa a shafukan sada zumunta. Ta kuma yi kira ga masu bayar da agajin da su daina jera jama'a bakin titi da tsakar rana da sunan raba musu abinci. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa ce mai ɗauke da sa hannun ministan cikin gidan ƙasar ta Nijar, wacce ya aike wa gwamnonin jihohi da ma shugabannin ƙananan hukumomi, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da ɗaukan wannan mataki da zama kare mutunci da lahiyar masu ƙaramin ƙarfi da ake ba taimakon. Ofishin ministan cikin gidan ƙasar ya yi kakkausar suka kan yadda ake jera mutane kan titi da sunan raba musu taimako tare da ɗaukar hotunan su ana watsawa a shafukan sada zumunta. Matakin da Nafi Murtala, mamba wata ƙungiya mai tallafawa marasa galihu, ya yaba da shi yana cewa.
Shi ɗan adam ɗiyauci gare shi, ya kamata kuma a mutunta shi, a ba shi matsayin shi na ɗan adam. Bai roƙe ku ba, ku ne a matsayin ku na ƙungiyoyi da kuka je kuka amso kuɗi daga hannun wasu da sunan wa'innan mutanen don ku zo ku tallafa musu, don za ku taimako ku zo ku laya mutane kamar awaki a zo a jera su. Sai an ɗauki hotuna an yaɗa idon duniya a ce eh, wa'innan mutanen ga su masu yunwa, masu kaza kaza.
Sai dai a cewar Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara, suna ɗaukar hotuna ne lokacin da suke raba taimako domin wasu su samu ƙwarin gwiwa su masu rinƙa ba da taimakon.
A matsayin mu na ƙungiyar ci gaban birni da karkara, abin da ke sa mu ɗauki hotuna don jan hankalin sauran al'umma waɗanda ba su da wannan ra'ayin, tunda wani so da yawa za a ganin idan ya ga akwai wasu na ƙoƙarin su taimaka mu bayan Allah, to zai ga cewa to ai me zai hana shi ma ya taimaka din, ko da ya biyo ta hanyar ƙungiyar, ko da kuma shi kanshi ya wakilta wasu sun yi irin kamar koyi da mu.
Sai dai kuma a nashi ɓangare Uzairu Mamman, wani ɗan fafutuka Afirkanci ko Movement Pan-African, cewa ya yi gwamnati ta zo inda suke jiranta, matakin ya musu daidai.
An zo wajen ga inda ake nema a cimma guri. Ƙasashen nan masu kawo muna taimako, wani abinci, wani wane ne wane ne, to na asiri ne, ba komi ba ne ha.
Tona asiri ne a zo a ce ƙasar Nijar yunwa gare ta, gane ne kaza ne kaza ne, a ɗauki hotuna a ta yi a fallasa su cikin duniya, ana nunawa ke Nijar ta gagara ta ci da 'yan ƙasanta. To irin wa'an dokokin irin su dai ne muke fata.
Sai dai a cewar Mamman Nuru na ƙungiyar ADD sai wadata. Ƙungiyoyi da dama na ɗaukar hotunan ne don shaida ga waɗanda ke aiko kuɗinsu a gudanar da wannan aiki na taimako.
Al'umma ce gashi ana operation ana badawa, to nake tsammanin takan yi yana cikin hujja shaida wanda su ƙungiyar ta rubuta ta ce za ta kawo. Wannan abin ya kamata a fahimce shi. Duk wanda yake yin dossier de projet mafi yawa akwai wannan shaida da kake ɗaukowa wanda aikin kayi shi kuma ga shaida, ko hoto ne ko bidiyo ne. Amma in ka keɓe ka ba wasu naƙasassu kurin don muradin kanka ko don ka wulaƙanta su ko ka wulaƙanta ƙasa, wannan abun ba daidai ba ne kuma dole a yi yaƙi da shi.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar harkokin cikin gida ta ɗauki tsatsauran matakai a ƙarshen shekarar 2025 farkon shekarar 2026 kan ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka haɗa da dakatar da sama da 1,200 daga cikinsu da ba su bi ƙa'ida ba tare da ƙara sa ido kan ayyukansu.
To a gaishe da Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Watan Ramadan lokaci ne da musulmai ke komawa ga Allah da neman kusanci tare da ninka ayyukan ibada. Mata musamman kan fuskanci ƙarin ayyuka na girke-girke, yayin da kuma suke burin kada a ba su a baya wajen tsayuwar dare na filfilu, karatun Kur'ani, halartar tafsirai da sauransu.
Wayannan kwanuka 29 ko 30 wasu kyauta ne, la Allah in ribace su a yanzu, kila wani shekaran ba zan kai ba. Wurin jajircewa, gyara niyyana, gyara zuciyata, in nema kusanci zuwa ga Allah, in gyara tsakanina da mutane.
Shin ya kuke daidaita lokacinku na ayyukan gida da kuma na ibada a wannan lokaci? Wannan na cikin abubuwan da za mu tattauna a filin ra'ayin riga na wannan mako wanda aka naɗa.
To sai ku kasance da mu a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare a agogon Najeriya da Nijar domin sauraron shirin. To masu sauraro, muna shaida muku cewa za ku iya aiko mana da saƙonnin murya kan yadda kuka yi buɗe baki ta manhajar WhatsApp akan wannan lambar 08039606369. Kada a manta a faɗa suna da adireshi, sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda akalla mutane 37 aka tabbatar da mutuwarsu a wata mahaƙar ma'adinai da ke yankin ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato sakamakon shakar wani hayaƙi mai guba da ya fito daga mahaƙar. Haka zalika ana jinyar mutum 16 a asibiti. Tuni hukumomi suka tura tawagar masu bincike don gano musabbabin aukuwar wannan lamari. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Alhaji Hamisu Muhammad, shugaban ƙaramar hukumar ta Wase, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wanda dai aka iya zaɓulo su a yanzu, an samo mutane 37 wanda aka musu sallah, sannan kuma 16 su ne suke asibiti ana musu jinya. Ana ci gaba da tonowa kwara za a samu waɗansu, amma dai mutane suke ciki sun kai 100 da wani abu, waɗansu fita da ransu da gudu.
To ya wannan al'amari ya auku?
To aukuwansa yanayi ne wanda shi wannan ma'adanai kwalli, lead and zinc kenan, yakan sake wani iskan gas wanda yake ɗauke numfashin jama'a a cikin wannan inda ake tonon wannan ma'adanai. To sakamakon haka sai mutane numfashinsu ya ɗauke su rasa rayukansu.
To a ina wannan abu ya auku?
A kamfanin Zurak, a karamar hukumar wasu akwai wani kamfani wanda sananne ne mai tonon ma'adana wannan wuri, ana kiran shi Solin Unit. So wannan kamfani ya daɗe yana aiki a wannan wuri, a inda wannan yanki na wannan tonon ma'adanai na wannan kamfani shine inda abin ya faru kenan.
To ya zuwa yanzu an gano musabbabin aukuwar wannan matsala?
Eh, abin da yake faruwa shine wannan ma'adanai shi yake sako wani iskan gas lokaci-lokaci. Ana cikin tono sai a ji a tabo inda gas ɗin zai fito, in ya fito kuma shi kenan sai fuskanci numfashin mutane da suke cikin wannan wuri. Ainihin abin da ya faru kenan.
Saboda rashin iska a cikin wurin, babu iska a ciki, to sai wannan abu ya faru. In ya faru to sai abun, amma ba wai kullum ne yake faruwa ba, lokaci lokaci wanda kuma ba a sanin lokacin da yake faruwa.
To kenan dama irin hakan ya taɓa aukuwa a can baya?
Ya taɓa faruwa ya kai shekara 2 baya, amma ba da mutane da yawa haka ba, ba a samu rashin rayuka da yawa kamar yadda ya faru yanzu ba. A wancan lokacin an rasa rayuka mutane guda biyu ne, kuma sauran mutane sun iya fitowa sun ceci ransu da gudu. Ko da yake a wannan lokacin ina tsammanin ba mutane da yawa a cikin wannan hoton da yawa.
To waɗanne matakai na kan da garke ake ƙoƙarin ɗauka don magance sake aukuwar wannan matsala?
A yanzu haka ma'aikatan NEMA da SEMA suna nan a wurin tare kuma da DESA su binciko irin tsari da aka bi da ainihin abin da ya auku da kuma safety da ake gudanarwa na kan wannan yanayin wuraren don a tabbatar da yanayin abu da kuma a tabbatar da yanayin yadda abun ya auku da kuma yin ƙoƙarin tsarewa saboda sake aukuwa na gaba.
Alhaji Hamisu Muhammad kenan, shugaban ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato a Najeriya. Wani kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa shaidun da aka samu na zaluncin da aka yi a lokacin da mayaƙan RSF suka ƙwace birnin El Fashir na Sudan ya nuna cewa an yi kisan ƙare dangi. Mayakan RSF sun kama birnin El Fashir da ke yammacin Darfur a ƙarshen watan Oktoba bayan sun yi wa garin ƙawanya na watanni 18. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Wannan ɗaya ne daga cikin mummunan lokaci da ayyukan tsantsar rashin imani da aka yi a yaƙin basasar na Sudan wanda ke gab da cika shekaru 3. Yaƙin da ya haifar da halin jin kai mafi muni a duniya da Allah wadai daga ƙasashe. Haka kuma lokaci ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ƙarara ta bayyana cewa dakarun 'yan tawayen RSF sun aikata kisan ƙare dangi a yankin Darfur. Kawo yanzu 'yan tawayen na RSF ba su yi martani ba akan haka, sai dai a baya sun sha musanta zarge-zarge irin wannan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cikin shaidun da suka samu akwai gawawwaki waɗanda aka kashe lokacin da RSF ta yi birnin Alfashir ƙawanya da azabtarwa da yunwa da hana su samun tallafi da kashe-kashe da fyaɗe da kuma ɓatar da su da gangan da cin zarafi da duk wani nau'in ukuba wanda za a ta gayyara ɗan adam da shi. Ƙwararriya a fannin binciken kwaf a Majalisar Ɗinkin Duniya Mona Rishmawi ta ce 'yan tawayen RSF ɗin sun yi abin da suka ga dama kuma da nufin ɗaiɗaita al'ummar Zaghawa da Fur a Alfashar, kuma hakan aniya ce ta shafe wata al'umma daga ban ƙasa. Rahoton nasu ya karkare da jero aƙalla abubuwa uku da suka nuna an aikata laifukan yaƙi da kuma kashe mambobin ƙungiyar sa kai wanda ke kare ƙabilun yankin, wanda lamarin ya sake jefa farar hula cikin mawuyacin hali.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To masu sauraro, idan ku ji shafinmu na intanet wato bbchausa.com, babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye yana cewa Hisba ta kama mutum tara saboda rashin yin azumi a Kano. Akwai kuma labarin da ke cewa 'yan sandan Birtaniya sun kama Andrew kan zargin cin amanar aiki. Akwai kuma manyan gyare-gyaren da aka yi wa dokar zaɓen Najeriya. Har ila yau a shafinmu akwai labarin da ke cewa nau'ukan abincin da ya kamata mai azumi ya riƙa ci. To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Zubairu Ahmad da ya tsara shirin, sai Fatawu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama na sashen Hausa na BBC.